Wannan wane shuka ne?
Wannan lalle kenan.
Ok. To ga shi ita shukar lalle ya ake mata, kamar sauran shuka ne za a dasa ne ko ya abin yake?
Eh, shi lalle ana dasawa. Ana iya, kin ga wannan ina zama ‘ya'ya, ina zama kamar iri in kana buƙatar za ka shuka. Idan kuma kana buƙatar wannan ne da kai gindi ɗaya, yanzu idan ka zo ɗin nan sai kai masa noma, duk wannan ciyawa sai ka ciccire. Idan ka tashi za ka dasa shi, idan ka ɓallo shi haka ka fiddo sai ka zo gun da ka nome sai ka dasa. Yadda ake ruwan nan shi kuma zai tashi. Idan ya tashi yawan yanzu ba za ka yanke shi ba sai ya shekara. Idan ya shekara sannan ya girma ya faɗaɗa sai ka fara yankansa. Kana yankansa kuma yana daɗa ƙara tudu, gindinsa yana daɗa ƙara faɗi.
To yankansa ya za a yi da shi haka?
Idan ka zo ka yanke shi kamar nan bakin titi haka, ko ka samu kamfa ko ka samu guri, tunda lokacin da ake yankansa ba ruwa sai raɓa. Idan ka yanke shi sai ka baza, sai ka tara shi a gona haka, sai ka baza shi. Idan aka yi rana sai ya bushe. Idan ya bushe sai ka zo da ɗan sandanka kana girgizawa kana karkaryawa, kana girgizawa kana karkaryawa. Sannan sai ka ɗura shi a buhu. Idan ka ɗura shi a buhu ya cika ya kai geji, sai ka sa musula sai ka ɗinke. Idan ka ɗinke shi sai ka kai kasuwa. Idan ka kai kasuwa, mai siya shi kuma zai siya, in ya saya da yawa, buhuna nawa ne, buhu 10 ne, mai buhu 5, in ya siya kafin ya tafi da shi kasuwa ta inda zai siyar, zai iya kawowa gida ya ba mata su daka masa.
Lallen gargajiya akwai ɗan Rimin Gado ɗaya kenan, akwai ɗan Garin Malam, akwai ɗan Nijar, akwai ɗan Sokoto, akwai ɗan Kademi, akwai ɗan Gaya, shi kansa lallen duk lalluka ne masu na Hausa.
To yanzu a gabanka duka yanzu akwai waɗannan?
Duk da akwai su, kuma akan iya sarrafa su su koma su zama na zamani.
To. To nuna mana kowanne da kake.
Wannan kin ga ɗan Rimin Gado ne.
Eh, shi ne ɗan Rimin.
Shi ne ɗan Rimin Gado. Wannan shi kuma ɗan Garin Malam. Kin gane?
Eh.
Kin gan shi?
Eh.
Wannan kuma shi ɗan Sokoto ne.
Na'am.
Akwai kuma wannan shi wanda ba a niƙa ba, ɗan Kademi ne. Kin gan shi?
Eh.
Akwai kuma wannan shi ma ɗan Kademi ne, niƙaƙƙensa ne. Kin gane? Akwai kuma ganyensa. Wannan shi ganyen ɗan Kademi ne. Wannan ɗan Rimin Gado ne. Ganyensa. To ganyen ɗan Sokoto ne dai babu shi.
Za ka nemi tasar ka ce babbar tasa. Babbar tasa ta mutum wacce ake jera mana a ɗaki, a ciki za a ware maka kwaɓin lalle. Sai ka kwaɓa siyo lallen ka, ka zo ka kwaɓa. Ka sa tsamiya ko ka sa lemon tsami. Ka kwaɓa shi ka ajiye shi. In za ka ɗaura da daddare ne, to ka ga tun misalin ƙarfe 2 sai ka kwaɓa shi. Da daddare za ka ɗaura shi ya kwana a ƙafarka. Inda za ka yi ka ɗaura ƙunshi. Kin ga an kwaɓa lalle kenan ko? Yawwa. Kana da za ka ɗauki zaninka guda ɗaya, in ya tsufa ka yanka shi biyu. Ka yi kasanki da shi, sunansa kasanki abin ɗaurawa. Sai kuma ka tsagi dogo wanda za ka yi azargaɓi da shi. Kasankin nan sai ka shimfiɗa shi kamar wannan ne kasankin nan, sai ka shimfiɗa shi haka. In ka shimfiɗa shi haka ka sami yaronka ya ɗibo maka ganyen ceɗiya ko an siyo maka tumfafiya a kasuwa. Sai ka zo ka shimfiɗa ganyen nan, ka shimfiɗa ganyen nan a ƙasa a kan tsumman nan. In ka shimfiɗa sai ka ɗauko ƙafar ka kai haka a kai. Kin ga haka? Sai ki ɗauko lallen ki duk ki sassaka.
In kika gama saka lallen ki, sai ki ɗauko ganyen nan har ila yau ki ta liƙawa a nan, ki ta liƙa a kan lallen nan, ki ta liƙa a kan lallen nan. Duk ki rufe shi. In kin gama rufe shi sai ki ɗauko tsumman nan sai ki haka. Da tsumman nan fa za ki rufe ganyen nan, kin gani? Haka. Sai ki ɗauko dogon nan da kika sai ki ɗaura. Ki ta haka, ki ta haka, ki ta haka sai kin nannaɗe shi. In kika nannaɗe shi kenan ba za ki kwance ba sai lokacin kwancewar ki yayi. In da daddare kika ɗaura sai da ƙarfe 4 na asuba sai ki kwance. In da rana kika ɗaura ƙarfe 2 na azahar sai ki kwance in za ki yi sallah.
Lalle wannan menene za ki kwaɓa?
Wannan baƙin lalle ne.
Okay.
Wannan kuma hydrogen. Shi kana zuba shi ne a gwangwani saboda ko ruwa inda ruwa ba zai dinga ɓata maka shi ba.
Shi menene sunansa wannan?
Shi wannan lalle ne, subuƙa, subuƙa.
Haka ake ce masa Okay.
Subuƙa ce ake daka ta ake haɗa ta.
To da me aka sa ta yanzu?
Da fulawa da subuƙa.
Fulawa.
Eh, fulawar cin abinci da kuma subuƙa.
Okay, okay.
Sai ka zuba a leda.
Ita subuƙan ya take fitowa?
Ita subuƙa dutse ce, dutse ne.
Ice ne? Okay.
Sai ake daka shi a turmin ƙarfe. In ka daka shi a turmin ƙarfe ya daku ya daku sai ka samu rariya ka tankaɗe.
Kuma baƙi ne dama?
A'a, ba baƙa ba ce ba, kamar fara ce haka, to kamar dai ash ash haka take. Idan ka daka ta ne, eh, idan ka daka ta ne ka zuba mata fulawa a kai sai take zama baƙa.
Ruwan toka kenan.
Kuma ba a lokaci ɗaya ba ma, sai irin ta ɗan kwana biyu haka sai ta zama baƙa.
To shi wannan me a hannunki na ruwa?
Shi kuma wannan hydrogen ne. Shi wannan haka ake saida shi, haka muke siyo shi.
Chemicals ne?
Eh, sai ka zuba. To sai an dafa shi. Akwai kuma na kwali wanda shi ba ma a dafa shi, kawai a haka. A haka kake idan ka kwaɓa shi zai yi kauri da kansa, to amma kuma wannan ya fi lallen ya fi kyau in aka zana shi. Shi ma dai wancan yana yin kyau amma kuma wannan ya fi kwanciya a hannun mutum da wuri.
Na gargajiya wannan shi wancan shi wancan daga ina ake samo shi?
Shi wancan ɗan Indiya ne.
Ingila?
Indiya.
Ok, a haɗe yake?
A haɗensa yake. Sai a samu ruwan zafi saboda yayi kauri.
Eh?
Kauri, yayi kauri. Sai a sa a ruwan zafi ya ɗan
Za a ba shi kamar minti nawa?
Ya dai irin minti ko 5 haka dai. Kin ga shi wannan ya fi tsada lallen.
Ok, shi wannan wane haɗi ne wannan? Wane haɗin lalle ne?
Wannan haka ake haɗa shi, haka suke saida shi.
Baƙi ne ko ja ne?
Baƙi ne. Haka ake saida shi.
Ok.
Suke kawo shi daga Indiya, sai haka ake saida shi.
Ok. Eh.
To shi saboda ya fi sauƙi ba sai kin tsaya dafa wannan ba, kin tsaya kawai zubawa zaki a leda, ki juya wannan garin a leda sai ki zuba wannan ruwa.
Shi wannan garin me shi ma kamar subuƙan ne?
Shi wannan shi garin subuƙan ne to amma su kuma kin ga ai ba mu san dai ya suke haɗa nasu ba, kawai a haka ake kawo shi.
Ok. Shi kuma wancan hydrogen ɗin ne?
Shi kuma wannan hydrogen ne.
Ok.
Haka suke kawo shi.
To.
Shi kuma kin ga kwaɓa sa, eh, kawai.
An zuba shi ne? Ok.
Sai kana yi a haka a hankali a hankali kana kwaɓa shi yana kauri.
Shi baya yin baƙi?
Yana sai a hankali kana dama shi, kin ga shi ba saɓanin wancan, kin ga shi wannan sai kana yi kana murza shi saboda ya dame. Wancan shi kuma kin ga kana dafawa kawai ɗan mulmula shi haka zaki shi kenan yayi baƙi. Shi ko wannan sai kana dama shi yake baƙin a hankali.
Ke,
A ɗauke ki, ya mai da ke ciki.
Waɗai.
Sai kana yi kana daɗa ruwa.
Ke gwaɗau-gwaɗau sai a ɗauke ki?
Ta san me ta sa? Ko ɗaukar nata
Amma an fi sani na da Ummi.
Abin da yasa nake son ja, ina son ja, ina son baƙi. Bari lokacin biki haka ko in nayi sha'awa haka a hannuna, in ga hannuna haka yayi kyau, ina ɗan yi.
Wanne kike yi?
Ina yin ja, ina yin baƙi haka ko a fingers ɗina haka ina ɗan yi haka.
Wanne kika fi so?
Gaskiya na fi son ja.
Me yasa?
Saboda ni baƙa ce, fata ta baƙa ce. Shi yasa.
Jan ya fi fito da baƙar fata kenan.
Gaskiya ya fito min da shi gaskiya haka.
To ya aka yanzu kike yin baƙi ba ja ba?
Wallahi biki za ni. Na yi sha'awar in yi hannuna ya fi haskaka. Kin ga ga ja ga baƙi. Kin ga ya
An mata biyu. Jan, an mata ja.
Eh, an min ja. An yi min, shi yasa nake so wallahi.
To a cikin hannu aka miki ja
Ok, shi
Eh, a cikin hannu.
kenan.
Cikin hannu nan kuma baya ga baƙi. Kin ga ja da baƙi kenan ɗazu da na faɗa? To haka.
Kina yin na gargajiya da ake na da misali ba mai ado ba idan kina jin ƙiuya zuwa a miki wannan ɗin?
Wanda za ki iya.
Gaskiya to da ina ɗan mai kwabo kwabo haka za ki dinga ganin shi ana ɗan zazzanawa. Wani zubin ana yi, amma da wannan ya shigo ana ɗan yi kai ma ko kai na salatif haka ko kai na zanen kwakwaro, duk haka dai yana faruwa. In mutum yana sha'awa.
Shi wancan ba kya ganin ya fi sauƙin yi idan kika ɗan siyo lallen ki kika kwaɓa shi a gida ba biyan kuɗi ki ɗan yi shi?
Eh, wannan emergency ne, nan da nan za ka yi in kana so ka fita haka ka ga ƙafar ka tas, za ka iya yi. Tunda kin ga ba wahala, kurin sai dai ka ɗan sassaka ka ɗan gyaggyara. To shi yasa.
Kin fi yin na ƙafa kenan idan na gargajiyan ne, ba kya sawa a hannu?
A ina sawa haka ga gaɓoɓi na haka ina ɗan sawa gaskiya.
Yaushe kika fi yin lalle, sallah ko biki ko kuma haka kawai in kika yi sha'awa kina so ki kwalliya kina yi?
Ina yi da biki, ina yi in za muyi suna haka da sallah, duk ina yi haka. Haka ma in nayi sha'awa haka in saurayi na zai gani ina so in faranta mai, zan iya yi.
Haka kawai.
Ko dan ya gani ya ce ya yaba.
Ya taɓa baki kuɗin lallen ki ne musamman saboda kin yi ya burge ki ko kuwa?
Yana bayarwa wallahi. Wallahi alhamdulillah sosai.
Wanne ya fi yawa, wanda yake bayarwa ko wanda kike biya da kanki?
Gaskiya wanda nake biya da kaina.
In ya gani kuma sai ya sake biya.
Yawwa eh. Kin ga na bayar na samu. To haka nake.
Da farko maganar ƙunshi zai iya kawo matsala sakamakon akwai wani condition da fata take shiga da ake kira allergy. Allergy shine fata ta ƙyamaci abu, wala Allah man shafawa, wala Allah wani chemical da ya taɓa fata, wala Allah sabulun wanka ko soso, canjin soso da sauransu. To wannan zai iya haifar da abin da ake kira allergy. To kazalika shi ma ƙunshi, yin lalle, sakamakon na yanzu duk chemicals ne. Da ne ake amfani da natural leaves wajen yin ainihin lalle, to amma yanzu akasari chemical ne. Don haka a sa shi wannan ƙunshi zai iya jawo fata ta samu allergy, wato ta ƙyamaci wannan abun. Sakamakon haka za a iya samun ƙuraje da sauran skin conditions da za su iya faruwa a wajen. To don haka shi wannan lalle na zamani a haƙiƙanin gaskiya za mu iya cewa yana da illa. A taƙaice bayanin da zan yi kenan.
To shi na gargajiyar da ka faɗa fa wanda iyayenmu suke na ja da ake kunsawa ba tare da an sa.
Yauwa, na gargajiya alhamdulillahi, tunda tun muna yara muka ga iyayenmu na yi, kuma ni dai kam ban taɓa jin ya kawo wata matsala ba. Tunda duk abin da aka ce wannan natural ne, yadda na Ubangiji ne, to za ka gan Allah ya yarda da wahala a samu matsala cikinsa. Don haka muna ganin wannan in ma da akwai yana da sauƙin matsala akan ainihin wannan na zamani da ake yi. Sakamakon kawai ganye ne na lalle ake sarrafa shi a kwaɓa shi kuma ya kasance an sa wa fata. So ba mamaki shi wannan yana ma ƙunshe da wasu sinadarai waɗanda za su iya ainihin zama rigakafin cututtuka ma a jikin fata ba a sani ba. To assalamu alaikum, abin da zan ce.